Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnonin jihohi 36 na ƙasar nan ƙarƙashin ƙungiyarsu ta Nigerian Governors Forum sun sake jaddada goyon bayansu ga kafa rundunar 'yan sandan jihohi a wani mataki na ƙara ƙarfafa matakan tsaro a faɗin ƙasar. Tsagin marasa rinjaye a majalisar wakilai sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ayyana wani shiri na musamman na tsawon watanni 6 da suka rage masa a karagar mulki domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da tattalin arziki, in ba haka ba kuma ya ajiye kujerarsa. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC a zaɓen 2027, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya magantu akan sabuwar dokar da jam'iyyar ta fito da ita wadda zai hana duk wanda ya ci zaɓe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar barinta bayan kammala zaɓe. Sai ku biyo mu domin jin irin abubuwan da shirin ya ƙunsa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokradiyya, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Gwamnonin jihohin ƙasar nan ƙarƙashin ƙungiyarsu ta NGF sun sake jaddada goyon bayansu akan batun kafa rundunar 'yan sandan jihohi a faɗin ƙasar nan. Gwamnonin sun buƙaci a tabbatar da cewa rundunar 'yan sandan jihohin da za a ƙirƙiro za a kafa su ne bisa tsarin kundin mulki da kuma tsarin tarayya da kuma kare haƙƙoƙin 'yan ƙasa. Wannan matsayar ta fito ne biyo bayan kammala taron su na biyu da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Taron da aka fara shi tun daga ranar Laraba da ta gabata har zuwa safiyar Alhamis ɗin nan, wato 18 ga wannan watan da muke ciki. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwar bayan taro da shugaban ƙungiyar gwamnonin, gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, ya sanya wa hannu tare da sauran takwarorinsa. A cikin sanarwar an bayyana cewa gwamnonin sun karɓi muhimman bayanai daga sakatariyar ƙungiyar TAS ta NGF da kuma tawagar manyan lauyoyin gwamnatin jihohi kan ƙoƙarin kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya. Gwamnonin sun ce an gudanar da wata ganawa tare da manyan lauyoyin jihohi domin nazarin gyare-gyaren kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma tsarin hanyoyin da za a bi wajen kafa wannan runduna. Tun a watan Afrilun da ya gabata ne dai ƙungiyar gwamnonin ta amince da fara shirya tsarin 'yan sandan jihohin domin dacewa da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa wanda ake shirin yi. Tsarin ya ƙunshi muhimman abubuwa da suka haɗar da tsarin shugabanci, hanyoyin samar da kuɗaɗe, ƙa'idojin ɗaukar ma'aikata, tsarin amfani da fasahar zamani da kuma hanyoyin sa ido. Sai dai duk da wannan yunkuri da wasu daga cikin 'yan majalisun da ke ɓangaren marasa rinjaye ke yi, har yanzu wasu daga cikinsu na ganin baiken wannan shiri na samar da 'yan sandan jihohi. Honorable Muktar Umar Zakari, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, na cikin masu wannan tunani, kuma ya bayyana mana dalilan da ya dogara da su.
Saboda haka ni maganar siyasa na maganar da ake ganin cewa gwamna zai amfani da 'yan sanda ya sa kansa, ni ina kallon wannan wani abu ne na daban, saboda na san duk abin da mutum ya shuka zai girba. Idan ka shuka alkhairi zaka girba alheri, in ka shuka tsiya zaka girbi tsiya. Ni babban matsala ta shine makamai za su yawa idan aka zo aka ce irin waɗannan jihohi an kai amuri, an je ya zama an samu yanayi da an je an yi attacking wannan wajen, an fasa, an ɗiba, to kuma rayuwar mutane za ta galabaita. Har yanzu ba mu kai level ɗin da za a yi wannan state police completely a ce an ba su dama su je su ringa siyan makamai su zo su ajiye a wajen su ba.
Amma duk da kuma ƙaruwar matsalar tsaron da ake gani, su kamar jihohi suna kallon ana yi musu da baibayi na kamar kana gwamna baka isa ka ba wa ɗan sanda umarni na kai tsaye wani lokacin sai ya nemi izini daga gwamnatin tarayya.
Irin wannan harkar tsaro da harkar makami dole abu ne wanda sai an duba shi da kyau. Akwai abin da ba wani abu da zaka zo ka ce ba shi da positive side ko negative side, amma dai magana ce ta gwamnatin ƙasa ta yi failing, tunda dan kana maganar shugaban ƙasa wanda shi shine commander in chief na armed forces, shi ya kamata a ce yayi wannan.
Wannan matsaloli ne kenan ya sanya kuka ga dacewar ku yi ƙalubale akan halin da ƙasar take ciki dangane da ƙaruwar tashe-tashen hankula kenan.
Mu da Muka ci ba mu yadda da wannan state police ba, wannan shine kaɗan daga cikin dalilanmu. Amma magana ce ta majalisa, mu 360. Idan yanzu mu ba mu fi mu 40 ba muka ce a'a, mutum 320 suka ce eh haka ne, to kaga ba ka da yanda za ka yi sai ka bi, sai kuma a zo a fara magana to cewa to ya za a yi in an yi hakan ma, ya za a yi? To mu kuma dole a kalli abubuwan da muka zo da su.
Honorable Muktar Umar Zakar kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni. Har yanzu dai muna cikin majalisar tarayyar, kuma a tsarin dai na marasa rinjaye a cikin majalisar. Inda a wani labarin muka ji cewa 'yan majalisar dai marasa rinjaye sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya fitar da wani tsari na musamman a cikin watanni 6 da suka rage kafin zaɓe da zai magance matsalolin tsaro da kuma wahalhalun tattalin arziki da suka addaba al'ummar ƙasa. Idan ba haka ba kuma ya ajiye kujerar tasa. Ƙungiyar ta marasa rinjaye a majalisar ta bayyana cewa har yanzu hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da kuma sauran ayyukan ta'addanci na ci gaba da barazana da rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a sassan ƙasar daban-daban. A cewar su, al'ummar ƙasar na ci gaba da fuskantar ƙalubale masu yawa, ciki har da tsadar rayuwa, hauhawar farashin kayan masarufi da kuma matsalolin tsaro, lamarin da ke buƙatar gwamnatin ta ɗauki matakan gaggawa da za su kawo sauƙi ga al'ummar ƙasar. Ƙungiyar marasa rinjayen a majalisa ta kuma nuna damuwa akan wasu batutuwa da suka shafi harkokin shari'a da tsarin demokuraɗiyya, inda suka yi gargaɗin cewa wajibi ne a tabbatar da adalci da kuma bin doka domin kare mutuncin tsarin mulkin ƙasa a daidai lokacin da ake tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. A ƙarshe sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara himma wajen magance duk wasu matsaloli da ke damun mutanen ƙasar nan domin dawo da amincewarsu da kuma ƙarfafa tsarin demokuraɗiyya baki ɗaya. Sai dai duk da irin wannan yunƙuri da ɓangaren marasa rinjayen ke yi na ganin an kawo gyara a tsarin gudanar da sha'anin mulkin ƙasar nan, Honorable Kabiru Abbas Gaya na ganin cewa kamata ya a rushe majalisun ƙasar baki ɗaya domin rashin cancantar su wajen kawo wa talakan ƙasar ɗauki a halin da suke ciki.
Na yi waiwaye a dan tafiya. A baya na ji Naja'atu Muhammad ta yi maganganu akan majalisar ƙasar nan cewa ba a taɓa zaɓar majalisa mara amfani wacce suke ɗumama kujera irin wannan ba. Gaskiya biri ya yi kama da mutum. Domin halin da ƙasar nan ta shiga, duk yawan 'yan majalisa suna ji suna gani 'yan ƙasa suna ta kuka, amma ba su taɓa ɗaukan mataki akan shugaban ƙasa akan ya kawo wa al'ummar ƙasar nan sauƙi ba. Wato mulkin nan fa ku fa kuka zo kuka dage, kuka ce ku za ku iya, jama'a sun fito da yawa, kowane constituency akwai 'yan takarkaru da dama suna son kujerun nan, kuka matsanta kuka ce ko kun fi su cancanta a zaɓe ku, za ku yi wakilci mai kyau, idan kun je za ku yi abin da al'umma za su yaba. Amma kun hau kun manta kun zauna, aiki fa jama'a suka ba ku. Kar fa ku manta jarin ku fa mutane ne, ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya duk ku 'ya'yanta ne, kowa yana da ƙaramar hukuma. Idan fa aka samu matsala a kowane guri kun samu, domin iyaye da kakanni, ya kumbannai, ƙanne, yayyen uba, iyayen uba, iyayen uwa, kaza ga sunan birjik, kowa yana da su a cikin ku. Amma ku duba halin da ta shiga, kun ɗauke kanku ma gaba ɗaya daga ƙananan hukumomi. Idan ka shigo cikin jihohi sai dai birane za ka ga wasu abubuwa tsalla-tsalla an yi su, amma ƙananan hukumomi kun wofantar da su kun manta. Ni ɗin nan na fi shekara 2 muna gwagwarmaya akan a bawa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su su dinga yin ayyuka don a samu sauƙi, al'umma talauci ya fita da kunki. Yanzu har an shekara 3 a demokaradiyya, wallahi na yi takaici ƙwarai da gaske da na auna shekara 3 al'umma mu suke cikin wannan masifar.
Sakataren gudanarwa na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari kenan, wato Honorable Kabiru Abbas Gaya. A wani labarin kuma kun ji cewa ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya magantu akan sabuwar dokar da jam'iyyar tasu ta fito da ita wadda za ta hana duk wanda ya samu nasarar cin zaɓe a cikinta ficewa daga cikin jam'iyyar. To amma kafin sannan za mu leƙa cikin siyasar jihar Kano. Jihar Kano da a yanzu haka ake neman buɗe wani sabon babi na rigimar cikin gida a jam'iyyar APC mai mulkin jihar. Domin kuwa Muttaka Rashin ne ya sake dawowa a karo na biyu, yana mai ci gaba da yin kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na cewa lallai ne ya tumɓike kwamishinan yaɗa labarai na jihar daga kan kujerarsa, saboda a cewarsa bai cancanta da wannan mukami ba.
Mai girma gwamna, kiran da muka yi da kai akan ka cire kwamishinan yaɗa labarai, ka gaggauta cire shi saboda rashin cancantarsa. Duk lokacin da aka ɗau wanda ba ɓarinsa ba aka ɗauka aka ɗora shi, dole ka ga harkar ta ƙi tafiya, tana ta badan badama. Amma duk wanda yake a inda kake, a bakka a inda kake. Kamar yanzu kwamishinan nan, kiran da muka yi ka ɗauke shi ka yi mai SA shine ya cancanta a ɓangaren ƙungiyoyi. Amma yau ka ɗau waye wai kai mai kwamishinan yaɗa labarai, to ta ya za a yi gwamnatin ka ta haɗe waje guda? Ta ya za a yi gwamnatin ka a ringa fuskantar? Yau kwamishinan yaɗa labarai daidai da sakan guda ban taɓa ganin ya zauna kamar mai magana da yawunka da ya zauna ya dukkan maganganu na arziki da maganganu akan ya za a ya kare gwamnatinka.
Amma abubuwa nawa ne yake fitowa yake faɗar yadda gwamnati ke tafiya da irin nasarorin da gwamnatin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ta samu?
Yau da a ce waye ɗan jarida ne, yau da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta fi haka ci gaba.
Amma kana ji fa abokananka wanda kuke tafiya tare, wanda a baya kuka ci shan shi kwamishinan, sun fito suna kalubalantar ka.
Ai wa'annan da kaji suna wannan maganar, ai wa'anda muke tare da su yan takwas ne. Bari ka ƙyale su amala, nan ba da daɗewa ba lokaci zai nuna da zan ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, kowanne sai na jinjina shi, na wullar da shi gefe. Kuma kiran da nake ƙara yi da kwamishinan yaɗa labarai da a gaggauta cire shi saboda gwamnatin Abba Kabir Yusuf da yardar Ubangiji ta ci zaɓe a 2027.
To sai dai a iya cewa kalaman na Muttaka Rashin sun sha bamban da na Tijjani TJ Bakin Dogo. Domin kuwa daga nasa ɓangaren rigar kariya yake baiwa kwamishinan yaɗa labaran na jihar Kano.
Abin da muke so mu tambayi tsohon makogaran jam'iyyar APC na jihar Kano shine mai Comrade Muhammad Garba ya manta a jihar Kano zai dawo ya yi a ofis ɗin kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kano? Bisa zargi da muke yi, wayannan abubuwan da aka ɗauki wasu matasa daga cikin tim ɗinmu marasa kishi suke tunkarar Wayya da shi, muna zargin shi tsohon makogaran jam'iyya a ruwa da kuma tsohon kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba. To ina so in gaya Muhammad Garba, ka yi kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kano a zamanin Ganduje, ka gama ka tafi ka masa chief of staff a ofis ɗin jam'iyya na ƙasa, ka yi mu'amala da gwamnonin Najeriya state 36. Abin mamaki shine mu dai mun san da kiki shi yake maimaita aji. Jan hankalin da zan yi wa shi a ruwa, ka riƙe mutuncinka, mu riƙe namu. In dai jihar Kano ce, duk mutumin da ya ce zai faɗo track ɗin Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, to da mu zai ci karo.
Waɗannan maganganu da ka zo da su, ina ka samo su, ina hujja?
Zargi muke yi, kuma idan zargin mu ya tabbata kowa ba zai ji daɗi a hannunmu ba, daga kansa shi tsohon makogaran jam'iyyar na jihar Kano da shi tsohon kwamishinan yaɗa labaran. Kai Wayya ne fa a zamanin nan ɗan rediyo ya san mutuncin kansa. Wayya ne za a yi ma mutuwa ya ɗebi duka tim ɗin information a tafi har gida a je a yi ma ta'aziyya. In baya gari ma zai saka duk wanda yake da ruwa da tsakiya information ya ce a tafi aiwa wani ta'aziyya. Kai idan ba Wayya ba, ba na jin akwai wani wanda ya shigo da mutuncin ɗan rediyo ya gane shi mutumin kirki ne.
To su kuma suna ganin kamar cewa shi Muhammad Garban ya fi shi irin hanyoyi da tsari wanda za a bi a ci zaɓe a zaɓe mai zuwa.
To na saka kazar ƙarfi, duk wanda ya ɗauko min mutum ɗaya a cikin 'yan rediyo tun daga na sama-sama zuwa na ƙasa, wanda duk Kwamarar Muhammad Garba yawa hanyar miliyan 20 a gwamnatin Gandu da ta wuce, ko kuma bai da gida isa mu gida, in ya kawo min ni na san abin da zan bayar.
Shi Wayan ya yi wa wani ya samu?
Mutum nawa ne? Ai ko mu da Waye ya shigo rayuwar mu, ko bai ba mu kuɗi ba, ya gaya mana cewar siyasar Kano ta zama ta mutunci ba ta cin mutunci ba.
Matashin ɗan siyasa kenan daga nan Kano, wato Tijjani TJ Bakin Dogo. Sai dai duka wannan sato kasa katsi da ke faruwa a cikin jam'iyyar ta APC, daga wani ɓangaren kuwa gwamnan Kano ne ke ci gaba da shan yabo musamman daga al'ummar garin Maiwa da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Domin kuwa Jibril Sa'ad sabon garin Maiwa ne ya shigo da yabo ga gwamnan jihar Kano tun bayan da ya hana a ƙwace musu gonakinsu da wasu suka tasan maye.
Muna godiya ga mai girma gwamna Abubakar Yusuf bisa abubuwan da ya yi mana, domin mun shiga cikin rudani, Allah ya taimaka mana kuma ya fito da mu. Rudani da aka zo a ƙwace mana guraren mu ko ina da ina, mun bi mun bi har Allah ya taimaka zuwa har gudun ofin mai girma gwamna. Muna gode masa, muna gode masa. Kuma Ungogo ta kace ta tabbata mana guraren mu yanzu sun dawo hannayen mu, ba batun a karɓe. Saboda kama tare mai girma gwamna, Ungogo ta kace akwai jama'a masu yawan gaske suna tare da kai mai girma gwamna, post plateau da yadda Allah. Bayan nan kuma muna gode mai girma kwamina ƙasa da fiyo Albijab Garku, fari ba kai farin banza ba, katanga sukari kuwa jingir ya lasa. Saboda kuma tare da kai insha Allah. Ungogo ta gwamna ce dama, duk ƙuri'a da kawo inda mun ka Ungogo to ai ta haye. Kowa ya san wannan, shi ma gwamna ya san wannan. Kowa zaɓen da aka yi a baya, duk ƙuri'a da aka zuba ana kawo Ungogo ke da tsallake baki da ba sake kama shi ba. Kuma Ungogo ta ce insha Allah. Saboda kuma muna gode mai girma DJ Portugal, hima ya ba mu gudunmawa 100%.
Jibril Sa'ad Sabon Garin Maiwa na wannan yabo ne a yayin da Bashir Shata Kabo ke shawartar gwamnan da cewa ya kamata yadda ya ɗauki mataki a hukumar nan ta KNUPDA, to ya je da kansa ya caje ma'aikatar ƙasa da safiyo, domin a cewarsa akwai badakala da ke faruwa a cikin wannan ma'aikata wadda ba za ta misaltu ba.
A madadin ƙungiyoyi na masu sai da filaye, awon gwamnati da awon igiya, da ƙungiyoyi na injiniyoyi masu gine-gine da masu fafutuka ta son ji gaba, da ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam, mai girma gwamna suka ce ai ma godiya da fatan alkhairi bisa wannan namijin ƙoƙari da kai wajen cire wannan mata MD ta KNUPDA, wanda Allah ne san alkhairin da zai shigo ma cikin gwamnati da kanka da iyalanka wajen cire wannan mata. Ai amfani da wannan dama kuma, mai girma gwamnan jihar Kano, ka gangaro ma'aikatar ƙasa da safiyo, ka zo ka ga yadda wasu mutane duk wani mukami su kaɗai suka riƙe shi. Wani mutum ya zo shine darakta na kasuwanci, shine darakta na biyan diya, shine darakta na yaɗa labarai, duk wani ɓangare da talaka zai amfana shine darakta. Ka zo ka ga a ma'aikatar ƙasar nan yadda wasu mutane suka zo suka mallaka wa kansu wasu abubuwa, musamman abin da ka je ka ce a yi a ɗan zakaran nan. Duk abin da ka je ka ce a yi za a taimaki mutane akan filayensu, wallahi ba shi aka yi ba. Ga kuma yammacin Kumbotsan nan, kuyanta innan nan, yadda aka zo wajen talakawa aka zo ake masu wasu abubuwa na rashin imani da rashin tausayi, da ake zo ake ƙwace masu filaye da gonaki. Nan ma aka ce kai ka zo ka sa. Mai girma gwamna, yau ta waye gari akwai wasu mutane a Lan Ansabe ɗin nan wanda nan kusa za mu zo mu kama ma sunansu, sun gama lalata ma tsarin al'umma gaba ɗaya, wajen duk abin da ka je a je a yi, abin da ka tura shi suke zuwa su sake daban, sun ɗebi mutane sun mallaka kansu.
Da kalaman nawa Bashir Shata Kabo, bari mu leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP, inda muka karɓi bakuncin Nafi'u Ɗanladi Sankara, wanda ke takarar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar, wanda kuma muka jiyo shi yana bayanin makasudin da yasa yake wannan takara.
Yanayin da muka tsinci kanmu a matsayinmu na matasa 'yan jihar Kano, musamman matasan da suke jihar Kano ta Tsakiya, mun ga akwai damammaki daban-daban da wasu sanatocin suke iya samo wa mutanensu, amma mu in ka zo za ka yaba wasu daga cikin 'yan majalisunmu na tarayya suna iya nasu, amma a gaba ta sanata sai ake yawan samun gazawa. So wannan gazawa da ake samu ita ta sa muka ga cewa to ya kamata mu fito mu wayar da kan 'yan uwanmu, mu wayar da kan matasanmu da iyayenmu mata da dattijai cewa wannan aiki fa da ake aika mutane su wakilci mutane a Kano ta Tsakiya ana samun matsatsalu. Matsatsalun nan ta haɗar da yanayin yanda waɗanda ake aikawa suke samun wannan damar. Mafi akasarin su za ka ga cewa ana kaman a ce an yi compensating ɗinsu ne da kujerar wani zo kai kaza. So ba zai tafi da wannan shirin ba, kuma in ya je majalisa ba zai iya aiwatarwa. Mafi akasari za ka ga mutum ya yi gwamna ya gama, so in ya je baya zagewa ya abin da ya kamata yi a majalisar, sai ka ga yana ɗan jan jiki. Wannan kuma damar sai ya cutar da mutane. Wannan abubuwan muka hanga, Allah ya sani muna experience a kan abin da ya shafi majalisa, mun san abubuwa da damammakin da ya kamata a samu a kawo mutane. So akwai damammakin da ɗan majalisa na reps ba zai iya samu maka ba sai sanata. To mu kuma sanatocin da muke aika musamman a Kano ta Tsakiya ba sa iya tashi su yi motsin da ya kamata su yi da za su samu mana da wannan. Kuma ita jam'iyyar PDP ba jam'iyya ba ce ba baƙuwa. Abubuwan da jam'iyyar PDP ta yi, duk wani abu da ɗan Kano zai yi alfahari da shi za ga abu ne da jam'iyyar PDP ta fitar da ita.
Ɗan takarar majalisar dattawa kenan na Kano ta Tsakiya, wato Honorable Nafi'u Ɗanladi Sankara, a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Kada dai mai sauraro ya manta, muna nan tafe da labari akan maganar da madugun ɗarikar Kwankwasiya ya yi akan waccan sabuwar doka da jam'iyyar NDC ta fitar akan wanda suke takara a cikinta. Amma kafin sannan bari mu saurari matashin ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Kumbotso, wato ɗan na Audu Gidan Shanu, wanda ya zo domin ƙalubalantar shugaban ƙaramar hukumar tasu akan wasu maganganu da ya yi kan 'yan ƙaramar hukumar masu magana a kafafen yaɗa labarai.
Idan harka za ka zo ka ɗauka na gwagwarmaya, ba yadda za a yi daidai gwargwado harkar nan ta kafafen yaɗa labarai mun iya ta, basira ce da fikira Allah yake yi wa mutum, ba dan ya fi kowa ba, Allah ya yi mana. Amma ba yadda za a yi tsarin kafafen yaɗa labarai ɓangare ɓangare ne, wani ɓangaren ko ya taho da sunan mu ko da sunan waɗansu, in ma da sunan mu to mu mun barranta kanmu da wannan tsarin, domin mu na farko muna iya fitowa da dukiyar mu ta kasuwa mu zo mu wahalta wa harkar nan, wanda shi shugaban karamar hukuma Ali Musa Dan Maliki ya san wannan. Waɗancan.
Kuma idan suka shigo tsari, akwai waɗanda muke musu zarge-zarge 'yan antifati ne, kuma ba ka da garantin cewar wannan tsarin da aka taho akwai 'yan majalisa da karkan na jiha zuwa na tarayya, akwai wanda muna da garantin ba za su yi shi ba. To mu idan muna tsari muna kan wannan layin, za mu kare mutuncin layin. To ba yadda za a yi mu fito mu dinga yin irin wannan. Ba a yi kiran mu an ce ko mun gode ba, amma ba na man cewa ran da za a raka shi shugaban karamar hukuma Ali Musa Dan Maliki ofis ɗinsa, ya yi kira na a waya, na taho da tim na kafafen yaɗa labarai waɗanda muka tabbatar mutane ne masu mutunci, masu amana ne, tare da shi muka tafi muka je muka raka shi har ofis. Amma rana tsaka ba a ce mana an gode ba. Katsan ba mu hana a yi mu'amala da kowa ba. A cikin waɗanda suka zo ɗin akwai masu mutunci, akwai masu kima wanda muna gode musu, kuma mu ba ma tare da su duk da haka. Amma tsarin nan ba zai yiwu mu ci gaba da tafiya a makanta ba. Harkan nan idan an ɗibi waɗansu an nuna su 'ya'yan bora ne, mu kuma a'a an ware mu an nuna 'ya'yan muwa ne, to harkan nan za mu fito mu shata layi mu tafi a haka da kanan har zaɓen 2027.
Ɗan na Audu Gidan Shanu daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Daga jam'iyyar NDC kuwa, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar ne, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya nuna cikakken goyon bayansa akan dokar da jam'iyyar ta fitar wadda za ta hana 'yan siyasa canja sheka bayan sun ci zaɓe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar. Kamar yadda mai magana da yawun ƙungiyar Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya, wato Habibu Sale Muhammad Mai Lemo, ya bayyana a cikin wata sanarwa. Jam'iyyar ta NDC ta ce sanya hannu akan wannan yarjejeniya zai zama sharaɗi kafin a tura sunayen 'yan takarar zuwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, a lokacin da za ta sake buɗe shafinta na karɓar sunayen 'yan takara a ranar 26 ga wannan watan da muke ciki. Sai dai wannan tsari ba zai shafi ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ba, wato Mr. Peter Obi, da kuma mataimakinsa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Habibu Sale Muhammad Mai Lemo ya kuma bayyana irin ƙalubalen da ƙungiyar Kwankwasiya ta fuskanta a baya sakamakon ficewar da wasu manyan mambofinta suka yi, ciki kuwa har da gwamnan jihar Kano mai ci, inda suka koma wasu jam'iyyun. Akan wannan batu ya yi wa teburin Kowane Gauta ƙarin haske.
Da farko dai, tun kafin ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi magana, mu kanmu a matsayin tsarinmu na Kwankwasiya, duba da irin abubuwan da suke faruwa a baya, da yawa wasu za su su hau doron wannan tafiyar a kai gabar da za a kai, Allah ya ba da nasara, kuma daga baya abubuwa su ga sun zo su sun ma zama kusan su ce yaƙin tsarin baki da mun gani a tafiyar shi tsohon gwamna Ganduje, mun ga a ita wannan tafiya ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun kanmu muna ta tunani wanda maybe za ka iya jin cewar a tsakaninmu wannan karan in ta karkari sun ɗauki alkawari za su sanin sata ta Kwankwasiya kan abubuwan da ya kamata su yi, wanda da su ake identifying Kwankwasiya, da kuma yadda ya kamata a yi ma'amalar tsakanin ita kanta ƙungiyar Kwankwasiya da wanda suka samu damar samun kujeru da goyon bayan ita wannan ƙungiyar. So abin da ita jam'iyya ta fitar a ganin mu ba wani abu ba ne sabo, abu ne wanda daman can yana cikin kundin tsarin mulki na ƙasa, illa iyakaci waɗanda suke da maraban iko ne suke kassara abin, suke hana shi yiwuwa. Wanda na tabbatar inda tun farko an ci gaba da tabbatar da wannan, ko da an yi making ɗin shi automatic ma da tun farko, to yana tabbatar maka da cewar abubuwan da aka yi wa jam'iyyoyi na yin amfani da wasu 'ya'yan ga wajen rusa, to da watakila ba a kai ga haka ba. Misali, tsarin mulkin ƙasa, constitution kenan na Najeriya, shi ya tabbatar da cewar dukkan wanda aka zaɓe shi a gurin wata jam'iyya ya kuma fita ya koma wata jam'iyya, to ya kamata ya yi asara kujerar.
Habibu Sale Muhammad Mai Lemo kenan, mai magana da yawun ƙungiyar Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya. Sai dai haka bai hana magoya bayan jam'iyyar APC ci gaba da jefa ƙalubale ga tsarin na Kwankwasiya ba, kamar yadda muka ji ta bakin Awali Soja Sani Mai Nagge, wanda ke matsayin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jihar Kano.
A nan gaba na zo ne in jajanta wa Samir Hanga da shi kansa distinguish shi kansa Hangan da dukkan wanda yake bibiya ko kuma yake tafiya a cikin gidan siyasar shi Sanata Hanga. Wato dole zaka tausaya musu, mutane ne suka ɗauki shahadar su suka danka wulayar siyasar su a hannun tsohon jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Abubuwa ne da kwanukan nan duk wanda yake bibiyar kafafen yaɗa labarai zai ji ina rubutu kuma ina faɗa akan iya matsalar take faruwa a tafiyar Kwankwasiya da shi Kwankwaso, son zuciya. Wannan ita ce matsalar.
Amma kamar ya son zuciya ga misali?
Wato bari in baka misali, wato idan aka yi mutuwa ka kira mai haƙan kabari ka ce ya haƙa kabari, idan ka saba a nema mutuwa farashin ka daban, idan ba a taɓa yi maka ba kan tikile farashin ka daban. Idan ƙungiyoyin addinai kala daban-daban za su saka buƙatunsu a cikin harkokin addinansu, buƙatu na muradun duniya na samu, ban ga dalilin za a ƙirƙiri wani platform ɗin siyasa a kira shi da suna wai ana yin sa aƙida. Wallahi ƙarya ce. Ba
Aƙidar Kwankwasiyar da Waye kamar wataƙila a kanta kuke?
Eh, ai mu ɗalibai ne kamar yadda ka sani, mun je neman ilimin siyasa kuma na fara, alhamdulillah, ba a yi mana mugunta ba, mun sami ilimin siyasa. Ko yanzu ma wani ilimin ne a baya.
Daga wani gida?
Daga gidan jagora Rabiu Kwankwaso. Ai bayan mun bar gidan ma yanzu da mu koma gefe ba mu daina ilimin ba. Kamar injiniya Rabiu Kwankwaso ice ba zai yi kowace jam'iyya ba sai jam'iyyar da za ta bashi lamba 1 ko lamba 2. Idan dukkan 'yan siyasa suka tafi akan ba za su yi jam'iyya ba sai wanda za ta ba su takara, to su waye 'yan takara, su waye masu zaɓe? Yanzu a duk Kwankwasiya ba mai tasiri da girma na buwayar siyasa sai Alhaji Mustapha. Menene mahaifinsa lamba 2 a takarar shugaban ƙasa, shi lamba 2 a takarar gwamnan jihar Kano. Sannan in dai ba za a ba baba hanga ba saboda tsoho ne, me yasa ba za su ba Samir mataimakin gwamna?
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Awalu Soja Sani Mai Nage kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Kuma da wannan kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da kuma Murtala Abdullahi Dan Sudu. Sai Umma Suleiman Sagagi wadda ke tace shirin domin ku ji shi tsaf kamar yadda aka saba. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.